Salamu alaikum al'umman manzan Allah, ine ma kowa fatan alkhairi. Maganar tasarifi tsakani da Allah zan bada na gaskiya, wanda idan kai in Allah da zai yi abinda dai za ka kashe da kanka, Allah zai sa ka same su, kuma kai ne za ka yi makanka da kanka. Matuƙar kai za su bayyana da izinin Allah, kuma bai da wahala. Ka natsu da kyau ka saurari me zan faɗa, kar ka zo kana mun tambaye tambaye ka dame ni. Wannan ita ce kula kula, wasu suna ce mata zurman. Kaucinta ake samowa, idan ka samu kaucinta ɗaya kenan. Na biyu, za ka samu hawainiya matatta, sai ka daka hawainiya, ba tana da kiɗa ba ne, sai ka daka ta. Idan ka daka ta ta koma gari. Wannan kaucin ma za ka daka, shi ma ya koma gari. Sai ka so turaren da ake ce ma kumfa kunu, za ka gan shi da hoton dala a jikinsa. Ana ce ma turaren kumfa kunu, za ka gan shi da hoton dala a jikinsa. Kaga an samu uku. Sai ka samu kalgo, kowane ƙwaya ɗaya za ka samu ƙwaya 100, za ka rubuta ma kowane ƙwaya ɗaya ya razaku kafa ɗaya a jikinsa. Ya razaku, sai ka zuba a cikin wata roba ko cikin wata akwati ko cikin wani abu wanda za ka rufe. Wannan garin wannan abubuwa da ka daka, sai ka barbaɗa a kai, ka ɗan jiƙa su kaɗan, ka yayyafa ruwa kaɗan, barbaɗa a kai. Idan ka barbaɗa a kai, sai ka samu linkafani wanda an kai gawan dawo da shi, sai ka sa a cikin wannan roba wanda ka barbaɗa ma wannan abu a kai, da wannan kalgo wanda ka rubuta ma yara zaɓu guda 100 ka sa a ciki. Za ka kawo wannan, sai ka sa, sai ka ɗaure linkafanin. Za ka sa su cikin wannan linkafani, ka ɗaure su, sai ka nemi wani wuri sai ka aje wannan turare na kumfe kunu, sai ka fesa shi, ka fesa shi sosai, sai ka dawo kai wurdin yara zaɓu kafa 100,000 ake yin shi. Amma idan ba za ka iya ba, za ka iya yin koda 5,000 ne ko 10,000, iya adadin yadda ka iya, adadin yadda kuɗin za su fita gare ka. Wannan mujarraban ne, da ka gama in ma kafa 2,000 kai, dan Allah je ka buɗa ka gani. Albarkan Muhammadu Rasulullahi, sai ka samu iya adadin abin da kai. Amma kaka samu kuɗi kaɗan ka ce na baka ne dan kai kaɗan. In kai aiki da yawa ne za ka ga da yawa, in kai kaɗan ka ga kaɗan. Don haka ya sharing saboda manzon Allah, dan yan uwa su ƙari. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah masoya.
Na'am, wannan babban sirri ne yau zan bayar gaskiya. Wanda yake da buƙatar ya je gurin wani mutum ya mai kyauta ko ya ma alkhairi, ko ka kira shi ta waya ya ɗauki kuɗi ya baka, ba sai ka tambaye shi ba ka ce ba na kaza, da kansa ya baka. To wannan sirrin zan baka yau. Ka gaisa da mutum kawai ko ka kira shi ta waya, ka sa ma ranka kana son ya ma alheri ko ya ma kyauta, zai baka alfarman manzon Allah. Idan mahaukaci na hauka akan hanya ya ɗauki makami, in ka je ka ce ba na makamin, zai baka dalilin manzon Allah. Idan ɓarawo ne a hanya ya tara hanyar da bindiga, idan ka taho ba zai ma magana ba, in ka ce mai ba na makamin, zai baka bijayi manzon Allah. Wannan mujarraban ne kuma bai da wahala. Malamai fa sun san sirrika, sai dai mi ba kowa zai iya bayarwa ba, saboda mutane duniyan ya canza, ba wanda ya wuce zagi ko wulaƙanci. Amma dai muna godiya ga Allah, alhamdulillahi. Allah shi ne ke ba mutum daraja ko ya ɗaukaka shi. Ka zama mai kamanta gaskiya ɗan uwana, ba zai sa dan ka ba da sirri mai kyau kai ma ka rasa ba. Allah zai baka wanda zai sanar da kai abin da baka sani ba, kai ma ka ƙaru. Haka za ka yi da hannunka. Duk lokacin da ka ji baka aikin komai, sai kai ma hannun hagu haka, haka za ka ma hannun. Sai ka karanta ƙurhuwallahu kullum haka. Ƙurhuwallahun ba adadi, za ka yi ta yi ne kullum. Abin da ake so sirrin ya zauna maka a jiki. Na rantse da buwayar Allah, duk sanda ka so an sa ba na mutum haka kawai za ka ci gaba da karanta ƙurhuwallahun nan. Ka kira shi ta waya ko ka bashi hannu ko gaisa, billahi lazi zai baka ba sai ka tambaya ba. Ko mahaukaci ne haka za ka yi, ka je ka ce ba na abin hannunka. In ɓarawo ne haka za ka yi, kana karanta ta, ka je ka ce ba na abin hannunka, zai baka dalilin manzan Allah. Kuma suratul qul huwallahu tana ƙara wa mutum ikilasi, tana kawo mutum tsarkin zuciya. Sannan kuma karanta alƙur'ani daɗi ke gare shi. Kaga kenan ko ta ko ina kana da riba mai tarin yawa. Ya ɗan uwana, wannan babban sirri ne, kakka bari ya barka. Haka kawai za ka yi da hannun hagu ka lazumci karanta.